Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake haɗuwa a ci gaban jerin karatuttukan da muka kira da English Formula, kuma wannan shine English Formula 34. A English Formula 34 za mu ci gaba da dubi ne akan asking about lifestyles 2, wato tambaya akan salon rayuwar mutum. Wannan shine karo na biyu, kuma shi kuma za mu yi wannan ne ta hanyar tambayar wato "What does a person from your hometown wear?" Me wato wani irin tufafi mutumin da yake daga garinku yake sawa? What does a person from your hometown wear? Wani irin tufafi, ma'ana me yake sanyawa amma na tufafi mutumin da yake daga garinku? To a matsayin misali sai na ce "He wears a robe." Yana sanya robe ne, ɗaya daga cikin nau'in tufafi ne. Ku duba wannan hoton da na tura muku cikin aji, za ku gani, za ku ga inda aka sa robe. He wears a robe, yana saka robe, wata riga ce robe. She wears, kama a ce jallabiya. She wears a robe, tana sanya wannan riga, kama a ce tana sanya jallabiya, yana sanya jallabiya. To sauran tambayoyin da za a yi, kowanne ku amsa mun, kowanne ya kalli irin mutanen da suke garin su ya gaya wani irin tufafi ke sa. He wears ko she wears. Ku yi aikin a cikin exercise, ku yi min tanadin sa. Akwai sauran kayayyakin tufafin da za ku yi magana a kansu. Akwai robe kamar yadda muka ba da shi a misali, akwai sari, akwai saron, akwai cloak, akwai coat, akwai kimono, akwai jeans, akwai fur coat. To waɗannan kayayyakin su ma duk akwai hoton su, an ja kibiya ta nuna a cikin wannan hoton nasu. Saboda haka amma ba ku gane wanne ne ɗaya daga cikin wannan kowanne kayayyaki ba, ku kalli sunan kayan, ku kalli inda aka ja zanen, ku kalle shi, ku tantance wani irin tufafi ne wannan. Ba zan fassara shi a nan ba. To sai na ce me? Do the same by using the picture. Ku yi irin wannan abin da ne ta hanyar amfani da wannan hoton da na tura muku cikin aji. Ku tanadi amsa ku kafin mu shiga aji. To da fatan shi ma kun fahimci wannan English Formula 34. Kafin English Formula 35, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.